A shi ma ka san shi. Dambe ta saba haɗa ka da Sangon.
Sango damben mu ɗaya da shi a duniya gaskiya.
A ina aka yi?
A Lagos kuma. Sai yana garin shi bai ga haka.
To ya aka yi, ya ta kasance?
Ya buge ni. Kisa ɗaya.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar duniya da nan ƙasa Najeriya baki ɗaya masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wuni, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A shiri ne wanda muke ma laƙabi da suna Tambaya Mabuɗin Ilimi, shiri ne wanda muke tattaunawa da zaratan 'yan wasa, sannan muke tattaunawa da tsofaffin 'yan wasa, muke tattaunawa da masu ruwa da tsaki a harkar dambe. A bisa ƙa'idan shiri yakan baiwa kowa daman faɗin albarkacin bakin shi, matuƙar ba zagi ba, cin zarafi ba, cin mutunci. A yau muna tare da Dogon Jamus wanda aka fi sani da Ɗan Zaƙalƙala na ɓangaren Arewa Jamus. Kafin mu shiga cikin shiri gadan-gadan, Ɗan Zaƙalƙala, ka gaida mutanen duniya, kai musu sallama.
Assalamu alaikum ɗan kallo na duniya gaba ɗaya. To kuna tare da Ɗan Zaƙalƙala mai dambe.
Ɗan Zaƙalƙala, ga ka cikin garin Ogere, dama dai Ogere gidanka ce. A Ɗan Zaƙalƙala, kafin mu shiga cikin shiri gadan-gadan. A baya-bayan nan an ga wasanka a jihar Kano, inda ake ganin ku ne za ku yi tsaye, ku yi ruwa, ku yi tsaki ga damben sarauta da ake yi a jihar Kano a ɓangaren ku na Jamus. Sai an ka kwatsam kana dambe, ana ganin kamar ma ka kusa samun nasara, ka wa abokin damben ka jina-jina, kawai daga ƙarshe sai aka ce an cire ka. Ya ka ji a wannan wasan?
To ai duk abin da aka ce ma ba rabo, to kawai ka bari, kai kana naka Allah na nashi, ko ba haka ba? Ni na yi abin da zan eh, duk abin da zan yi gaskiya na yi a dambe, amma kawai dai ba rabo. Duk abin da aka ce ma ba rabo, to duk abin da aka ce ma ba rabo, to ban da rabo ne a dambe, amma dai ni na san dai ina da rabo wallahi damben nan to. Amma da muna damben nan dai iya wuya.
Da yawa mutane na ganin laifin kwace-kwacai, inda duba da yanda ake gani a ƙa'idan wasa, idan aka zo wasa akwai koci na ɓangaren Jamus, akwai na ɓangaren Gurmaɗa, akwai ɓangaren Kudu. Ana ganin kowane koci zai ba 'yan wasa ne training na cewa ga yanda ya kamata a yi, ga yanda ya kamata a yi. Shin kai kocin ka ya gaya ma dokokin wannan damben gasa, mantuwa ta ko kuma me yake faruwa a wannan?
To ni ka ga ni tun da gaskiya ni ban taɓa damben sarauta ba a arewa, ko ba haka ba? Ni ban ma san ya ake, kuma ni ba wanda ya gaya ko ba haka ba ne. Ni rashin sani ne ya jawo haka.
Za a iya cewa laifin kocin ka ne saboda
Gaskiya su ai su suka ci amana ta. Wallahi su suka ci amana ta, dan ni ba a gaya mun ba, da an gaya mun ai ba za a yi haka ba.
Da yawa ana samun irin wannan ƙalubalen, sai ka ga wasa lokacin da duk kake tunanin ga nasara nan, ga nasara nan, kuma sai a samu cikas, kasancewar dai ka gama magana tun da kace rashin sa'a da sauransu. Mu koma ɓangaren dambenka da kai da inda a jihar Legas duk wani record ka kafa shi a jihar Legas, inda aka ganin duk wani suna a jihar Legas ka riga kai shi kafin ka tashi ka koma arewa. A jihar Lagos akwai Shagon Jango wanda ya addabi ɓangaren kudu, ya addabi ɓangaren Gurmaɗa, ai ɓangaren ku na arewa Jamus. Inda daga ƙarshe aka ga har da jirgi aka je aka ɗauko Shagon Jango domin ya taho, aka ɗauko Alasan domin ya taho ya buge Shagon Jango. Aka ga Alasan ya taho ya yi iyayi ne, iya ƙoƙari ne, ya gaza komai da Shagon Jango. Kwatsam sai dambe ta haɗa ka da kai da Shagon Jango. Lokacin da ka ga irin ta'adin da Shagon Jango yake yi a Lagos, da ka ga dambe ya haɗa ka da kai da shi, ya ka ji?
Ni ya zan ce, ni fa an gaya ma ba abin da baka sani ba a duniyan dambe fa, ni ba wanda na raina irin Shagon Jangon nan. Ni wallahi inda zan yi dambe da shi ko ni ba kai yi da kawai zuwan dambe, amma wancan ko ni ban ka ba na ma sa wani abu a kaina.
Shagon Jango yana
Dan mu fa ba Alaba fa.
Wallahi dambe ya bi Alaba ai ya kai Shagon Jango ai kai ai damben an daɗe ana yi ne ba yanzu ba, ka gane? Kisa biyu ya mun, kisa biyu na mai kisa ɗaya.
Mutane da yawa suna ganin a wancan lokacin kamar Alhassan ne zai iya maganin Shagon Jango, shi an maran aka je a ɗauko shi da jirgi. Ya gaza komai da Shagon Jango, sai ga ka samu nasara ka buge shi. Ranar da ka buge shi, wani irin farin ciki ka jiya a rayuwanka?
Gaskiya na ji daɗi sosai. Dan ko lokacin na buge shi ya mun kisa biyu. Kuma ban taɓa buge shi ba lokacin. Ina dai wahalar da shi amma bai faɗiwa. Sai ranar da Allah ya yi zan buge shi.
Kisa 2-1 kuke kenan.
Eh, kisa 2-1.
Ɓangaren 'yan kallo, a yanda ake ganin Shagon Jango ya zama kowa ƙaya a cikin Lagos a wancan lokacin. Tunda ina jin kafin koyi wannan dambe, ina jin kamar bai saba faɗuwa ba a Lagos.
Gaskiya.
Faɗuwar da bugewar da kai mai, ina jin ita ce a ta farko a jihar Lagos.
Gaskiya.
Ɓangaren 'yan kallo, 'yan kallon ku na Jamus, tunda ka riga ka faranta musu. Wani irin tareriya sun kai ma da nuna ma farin ciki da jin daɗi? Kamar ta ɓangaren kyauta.
Gaskiya sun nuna mun daɗi sosai gaskiya, ba laifi gaskiya, na samu daidai gwargwado. Gaskiya ranar na ji daɗi ba laifi.
Akwai wannan abokin shi, abokin Shagon Jango, Bahagon Umaru.
Eh, Bahagon Umaru.
Ya damben ku take da Bahagon Umaru?
Ai dambe ɗaya ne ba ƙari, tunda aka yi sau ɗaya ba a ƙara yi ba.
Ka yi kisa?
Kisa ma kai, a Sokoto ma na buge shi.
To ya aka yi? Shi bai nemi fansa ba?
Gaskiya bai ƙara ko haɗa mu ma aka yi ma ya cewa yake gaskiya ba zai yi ba.
To kenan mutunci ya riga ya shiga yanzu kin daga baya nan.
Tsoro dai.
Kai kana ganin tsoro ne?
Ai ba wani ce wallahi tsoro ne. Na Gurmaɗa ina Jamus ai tsoro ne.
Akwai wannan me yake suna Dogon Bahagon Zayyanu wanda yake shi ma ya zauna Lagos. Dambe ta saba haɗa ku da kai da shi?
Dogon Bahagon Zayyanu ai ya ne. Ai wannan ai bai ɗayawa.
Kamar yadda bai tsaya.
Wallahi bai ɗayawa.
Shi dogon ma.
Ko muna dambe da shi ma ya ne. In ya ji bugu ma cewa yake a ɗaya.
Dambe ta saba kisa?
Gaskiya ba taɓa kisa ba. Irin sumar da yi ba a ƙwace shi.
Akwai Dogon Dogo. Wannan abokin tuwa ne. Na ko ina ana yi, ana yi Lagos, ana yi Ana yi Kano.
Gaskiya. Kano.
Ya tarihin damben ku da shi?
Gaskiya Dogon Dogo ya mun kisa uku. Shi kaɗai ya kafa rekod a kaina fa yanzu.
Kisa uku.
Ko ɗaya babu.
Kana ganin yanzu duk 'yan damben nan na Najeriya babu ɗan damben da ya maki?
Gaskiya ni ba ɗan dambe da nake da haushin shi irin shi.
Damben ku nawa da shi?
Damben mu gaskiya mun yi dambe da shi sosai amma kisa uku ya mun, ban taɓa buge shi ba.
To ya kai ka daina neman fansa ko kuma a'a shi ne ya daina baka dambe? Saboda ka san ku 'yan dambe kuna da wata al'ada wadda yake idan kun ka bige mutum ya kun ka bige ya gobe sai ku ce kai wannan kun gama da
Ne aka kama shi ina yi shi fa ya gan dama fa yake ban dambe.
To kamar a gidan dambe, shi mai gidan dambe irin kamar jihar Kano su ba su haɗawa ne?
Kano ai suna a gaskiya ba cika haɗawa ba, sai dai ta haɗa. To ni damben mu da shi a Kano dambe biyu ne. Duka dambe da muka yi da shi a Kano.
To duk kashe-kashen da ya ma a nan na Lagos ya ma su kenan.
Gaskiya Lagos ya mun.
A Kano bai taɓa bige ka ba?
Ya taɓa buge ni sau ɗaya a Kano.
Yanzu ga gwanin Gurmaɗa na wanda aka ganin ya taso, ana ganin kamar ya gagare ku.
Sangon?
A shi ma ka san shi. Dambe ta saba haɗa ka da Sangon?
Sangon damben mu ɗaya da shi a duniya gaskiya.
A ina aka yi?
A Lagos kuma. Yana garan shi da bai ga haka.
To ya aka yi, ya ta kasance?
Ya buge ni kisa ɗaya.
To daga wancan lokaci zuwa yanzu, shin kai ne baka nemi fansa ba ko kuma?
Ban nemi fansa ba, ai ko yanzu in ta haɗa yi za a yi. Ai shi ne bai so a yi.
Ba zai yi ba.
Gaskiya amma ni ko yanzu ma ta haɗa ai zai an yi.
Ana ganin kamar Sangon ba mutum ne mai jin tsoron dambe ba, tunda ana ganin kamar manyan kuma ana ganin kamar yana takura muku sosai.
Haba, yana dai takura musu.
Ana ganin yana mace ma Autan Mamman lamba, kuma ana ganin kamar a ɓangaren ku na Jamus in an ka riga an haci Autan Mamman kamar shi kenan an riga an kulle ƙofa.
Haba.
Ba ka ganin yadda yake takura ma Autan Mamman?
To Autan Mamman ai to kawai ka bar dambe, ai dambe dambe ce, ai kowa da wanda eh ka gane. Amma ni fa ni amma kawai ka bari eh dan ba za ta haɗa ba, amma in dai za ta haɗa wallahi sai an yi. Ba wanda ma nake so mu haɗu da su irin daga shi Dogon Dogo sai shi.
Su kaɗai ne suka taɓa buge ni ma da na san ban rama kisan ba a duk 'yan dambe, su kaɗai ne. Dogon Dogo Sangon. Su biyu kawai suka rage mun.
Yanzu a jihar Kano da kuka yi zama, ko irin damben nan da makaɗa ka haɗa su ba su saba haɗa ku ba a jihar Kano?
Gaskiya ba a yawan haɗawa.
To kamar yadda ake yi wani wajen, idan ma makaɗi bai haɗa ba, a ce ɗan wasa ya je ya iske ɗan wasa ɗan uwa ne ya ce mai ya ka ɗaure mu nemi abinci. Jihar Kano ba a yi ne?
To ai su ka san me, ko kama su na yi, ka gane, ba sa ban dambe dai in dai haɗawa aka yi wani sa'in sai su ɗaure, amma ni ko kama su na yi wani sa'in ba a ban dambe.
To me suke tunani? Suna tunanin kai musu yaro ne ko kuma wahalan hannun suke gani?
To To ai to in na ce wahala ce ko daɗi ko ai.
A ɗan zaƙalƙala, a jihar Kano a baya-bayan nan, ya tarihin damben ku da Shagon Auren Tunga, inda ana ganin damben ka ne da Shagon Auren Tunga ya ja har aka kai aka tsaida, aka ce an tsaida shi tsawon sati ɗaya ko? Ina jin ban manta ba, sati ɗaya da taron naira dubu 30,000.
Eh, sati ɗaya. Dubu talatin.
Ya tarihin damben ku da shi?
To ai damben nan dai ka dai ga inda aka yi. Ni ba mu taɓa dambe da shi sai wannan sa'in da na buge shi.
Shi yana Kuma yana tsaya shi?
Eh.
Yana tsayawa a yi dambe shi ba laifi?
Yana ɗaya gaskiya, ba laifi, yana ɗayawa a yi dambe. Amma ka gan da na buge shi, ka ga abin da ya mun. Da ace na biye mai, ka gan da ya ne.
Da yawa wasu gurin waɗa suna cewa ai baka bige shi ba kawai dai.
Ban buge shi ba. To abin da ake a tsaye me ya kawo shi ƙasa? Ai dambe ai ba wacce kai a tsaye fa ake yi fa. To me ya kai shi ƙasa?
Da yawa mutane na ganin kamar jin zahin abun da kamar yana ganin ya ma ɗaukar yaro kuma Allah ya baka nasara a kan shi. Shi ya haddasa wannan.
Ni fa Ni ai na wuce yaro garai. Wallahi ni na wuce yaro a wajen shi. Ni kalan damben shi dai ai ni na wuce yaro ya ce ni yaro ne. Ani yanzu ba wani wai ɗan dambe da zai ce wannan wai za mu yi dambe da shi ya ce yaro ne ni. Wallahi babu shi. Ni in dai yaro ne ka nuna mun yaro ne ka buge ni in san yaro ne.
Ai misali ka gane, idan ka hi mutum dambe, ka gane kana tasowa daga baya ka fi mutum dambe. Amma ko ka hi shi dambe ai yaro kake gare shi tunda ya riga ka gidan wasa. Ƙila ko da yayi nashi zamani ya gama lokacin nan baka ma fara fara.
Akwai wannan ba Gaskiya ne. Ana wannan amma yanzu ai dambe ba wani yaro. Wanda ya faɗi ai shine yaro.
Gaskiya ne. A mu koma tarihin dambenka da kai da irin wasannin da ka buga a nan cikin garin Ogere. Inda a Ogere ka yi bige-bigenka. Ka yi ma Gurmaɗa ɓarna, sannan ka yi ma Kudawa ɓarna. Akwai Dogon Magaji wanda yake kila a nan kun ka fara dambe da shi a nan Ogere. Ya tarihin damben ka da kai da Dogon Magaji?
Ai Dogon Magaji to ɗaya da ɗaya ake da ko? Ni na fara buge shi ya rama ko?
Ni
Gaskiya na manta kisan da na mai gaskiya dan damben nan gaskiya an daɗe.
Eh, shi wanda a nan cikin garin gaskiya na manta tarihin damben ku da kai da shi. Amma dai gaskiya a gaban idona na ga ka bibbige shi.
Ah.
Akwai Awalin Dogon Magaji. Shin a damammakin da kuke yi, Awali ya taɓa bige ka a garin nan?
Gaskiya bai taɓa ba.
To me yasa da na ga idan ka duro cikin garin Ogere sai in ga kowane lokaci Awali yana son ya yi dambe da kai? Amma kuma yanzu na ga ya natsu. Shin mutunci ne shiga tsakaninku, irin mutuncin da kuke yi na 'yan dambe? Ka san 'yan dambe kuna da al'ada, wata al'ada ta mutunci wadda yake kana dambe da mutum za ku ɓata lokaci kuna dambe da shi, amma daga wani lokaci kuma sai ku yanke dambe ku ce kun daina yi, mutunci ya shiga tsakaninku da kai da shi.
Ba.
Mina na haddasa wannan mutunci?
To ka ga yaron nan, eh, sanadiyan dambe da muka fara yi da mai gidan shi. Ka san a nan muka fara dambe da mai gidan shi. Tun kafin ƙarfin shi ya kawo fa ake nuna mun ni shi fa sai mun yi dambe da shi fa. In dai ya ji ƙarfin ya kai mun yi dambe da shi. Na ce to normal ne. Amma muka fara dambe da shi. Muka fara yanzu fa kisoshin da na kisa biyar na mai kenan bai taɓa buge ni ba.
Shi yaron?
Shi yaron ba. A nan muka fara dambe da shi gidan nan.
Akwai Autan Mai Barandami, jiya ina jin ana cewa ya yi ma kisa guda. Ya tarihin damben ku yake da shi?
A gaskiya ba a taɓa yi ba gaskiya, idan ƙari gaskiya ba a taɓa yi ba.
Wai ba a taɓa wannan damben ba?
Ban ma san shi ba ma.
Autan Mai Barandami?
Gaskiya ban san shi ba.
Gaskiya ne. Da yake lokaci yana hararen mu, yanzu ga damben sarauta ana ci gaba da ɗauki ba daɗi a jihar Kano. Wani irin fata za ka yi ma waɗannan 'yan wasa? Duk da wasu na cewa sarautar bana ta riga ta bar ɓangaren ku na Arewa Jamus, wani irin fata za ka yi musu?
A'a, ai sarauta tana Jamus. Ai ba inda za ta je, tana Jamus in Allah ya yarda.
Duba da yanda za a ga cewa a daidai wannan lokaci, wannan gaɓar da ake, ana ganin Gurmaɗa sun fi kowa yawa.
To su wa ake kallo? Su Sangon ne fa sun dogo dogo. Duk ba wallahi wannan ba za su tare ba in Allah ya yarda.
Ba ka ganin
Allah ya yarda ba za su tare yaƙin ba.
Ba ka ganin Sangon yanzu in dai aka riga aka ce a gidan dambe dai, in dai aka riga aka ce Sangon, kamar ana ganin ba wani mai ɗaga mai yatsa.
Kai. Kawai ka bari dan ma eh an cire ni, amma ni ku da a ce damben nan ba a cire ni ba ko kai, kawai ka bari kaji Allah kawai, eh Allah ya ga abin da ya gani. Amma wallahi ko in Allah ya yarda, Allah ya yarda sarautar nan ba za ta wuce Jamus ba in Allah ya yarda.
Yanzu a naka hasashe, a naka gani, wa kake tunanin a Jamus ƙila ko zai iya ɗauka wannan wasan? Wannan sarautar.
To su wa suka rage?
Yanzu a Jamus kuna da mutum huɗu tsaye, akwai Dogon Shamsu, akwai Ayi Kullum, akwai Alasan, akwai Autan Mamman, sannan akwai 'Yar Mage tsaye. Wa kake tunanin ƙila zai iya ɗauka wannan sarauta a wannan shekara?
Kaga sarautar nan ba za ta wuce wajen mutum uku ba. Autan Mamman, Alasan. Autan Mamman, Alasan, sai Dogon Shamsun, Allah ya yarda ba za ta wuce nan ba.
In dai tana Jamus kenan, su huɗun nan cikinsu.
Gaskiya.
Akwai 'Yar Mage wanda ake ganin ya yi namijin ƙoƙari a daidai wannan gaɓar da ake.
Haba, 'yan mage ai ɗan rakiya ne, eh dai ɗan rage musu hanya, amma ayya ne ba inda zai je wallahi.
Kamar ya ba inda zai je? Daga inda ya fito har ya kawo wannan matakin ai ya yi ƙoƙari.
Gaskiya nan dai an fi ƙarfin Ai shi ma ya san ba inda zai je wallahi a damben nan dai, sai dai ya kalla.
To kana ganin waye buwaye shi a cikin wannan? Ina jin kamar kowa zai iya bugu tunda abokin damben Alasan ne ba. Kana ganin kamar Alasan?
Wallahi ko yi aka yi da shi ma buge shi za a yi. Ni da yardan Allah na san wallahi sai ba inda zai je. Shi kawai ɗan rakiya ne kawai.
Idan Allah Idan Allah ya yi shi shine sarki fa.
To ai ba ai Allah ka Allah fa ka ce. Ai Allah ai kana naka Allah na nashi, amma ni in Allah ya yarda wallahi ba inda zai je wannan yaron. Ɗan rakiya ne.
Sai a ɗan zaƙalƙala a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu. Na gode da bani wannan lokacin da kai muka yi fira da kai. Idan kuma dama ta ba mu a nan gaba, tunda kana cikin garin Ogere, to idan Gurmaɗa suka dawo ma da martani ko kuma Kudawa akan maganar da kai akan ta 'Yar Mage, to za mu zo a ƙara kafa ma kyamara a ce ga fa abin da Gurmaɗa suka ce ko kuma Jamawa.
Ai kuma kudawan ma sun san ɗan rakiya ne, ai sun tare rai. Ai ba za su, ai ba wani sa rai da za su yi.